Assalamu alaikum Malam Calypson, duk masu karantar wannan ilimin taurari yawancinsu sun faɗar son zuciyarsu ne, amma me yasa kai baka da haka? Ina fahimta ban faɗar son zuciya na? Eh to, idan ka ji na ce maka ni a fahimta ta, ina son zuciyar tawa, ni a so samu na ne ko kuma ni a fahimta ta, ma'ana based on experience na ɗaya kenan. In na fahimce ka, wasu kawai suna faɗan abin da kawai suka ji ya zo musu ne, ko kuma suna faɗan abin da maybe ba su da cikakken ilimi a kai. To ka san wani abu, ita rayuwa ana updating ɗin ilimi ne. Abin da nake so ka fahimta shine, bari na baka misali da Alƙur'ani. Alƙur'ani mai girma, wani iya tajwidin Ƙur'ani yake karanta, wani kuma iya harjin Ƙur'ani ya fi sani. A kaza ta zo so kaza, kaza guda kaza ne Alƙur'ani, kaza guda kaza ne Alƙur'ani, misali kenan. Wani kuma fassarar Ƙur'ani ne, wani kuma science ɗin da ke cikin Alƙur'ani. So idan ka samu wani ka ce mishi ai ilimin yin waya an samo ne daga Alƙur'ani, ba zai yarda ba saboda shi ba wannan line yake karanta ba. To wannan na baka wani misali ne. Kaga idan mai karanta tafsiri ya zo zai baka science na Ƙur'ani, shiririta zai yi. To shi yasa wani karatun ya karanci karatun amma ba irin wannan nau'in karatun ba. Shi kuma wannan karatun yana so ka fahimci abubuwa kamar guda uku. Astrology ɗin farko, a ka san planet ɗin, ka san zodiac sign ɗin. Abu na biyu numerology, ka san lambobin da me tasirin su da me haɗuwar su da me kaza yake haɗuwa da kaza ɗin, yana kyau ka sani. Shi kuma na ukun sai ka biyo ni private zan ce ma me na ukun da ya kamata ka sani. Sai mu ajiye a gefe. Shi kuma karatu yana tasiri ne in ka saka imani da yaƙini da yadda da Allah. Idan ka ɗora cewa karatun wai shine kake da wai yadda a kansa, to zaka bar musulunci, zaka bar addini, zaka bar gaskiya, maganan gaskiya kenan. Za kuma kana ganin cewa komai kamar kana ganin shi ne a dangane da hannunka kawai, kana ganin komai a zahiri ne, wanda ba haka ba. So na biyu ka sa imani. Abu na uku, me ya bambanta ni da sauran malamai? Ina updating karatuna. Ina ga duk wata ko duk wasu lokaci ina ƙara samun wasu littattafan da sun updating karatun. Bari na baka wani misali, a da runic planet da aka samu, ma'ana kakabai, kawakibin sayyara kenan, planet duniyoyi da aka sani kamar guda bakwai aka sani. To amma me, duk wanda zai karanta maka littafin baya shekaru 50, 20, shekaru 50, fiye da 50 baya, ba zai gaya maka runic planet guda bakwai ne. Littattafan Awamu Ashir Falaki da sauran wasu littattafai haka za su kafa maka hujja, su iya abin da suka sani kenan, kuma akan wannan za su yi maka hukunci. Amma daga baya nan kuma an ƙara samun wasu runic planet ɗin wanda su ma suna wani magana akan abin da ya danganci shi wannan ilimi ɗin. An gano Neptune, an gano Rehul, an gano Ketun misali, duk da dai ba karatun misali hannu muke ba, amma misali kaga wannan ya ƙara kawo wasu abubuwa da da hukuncin idan wanda ka samu na da ne zai maka hukuncin no, amma misali ka zo wajena zan ce maka yes ne misali. Kaga me, an ƙara samun update. Shi ilimi ana ƙara, Alƙur'ani shine yayi maganan yau da jiya da shekaran jiya da kuma gobe da gata da jibi. Amma duk wani ilimi da ka sani ana ƙara samun wani masana shi suna ƙara bincike da research, suna ƙara faɗaɗa wasu abubuwa da ƙara zaƙulo wasu abubuwa da ƙara fayyace wasu abubuwa. Shi yasa wasu ba son zuciyarsu suka faɗa ba, sun faɗi abin da suka sani ne, amma kuma duniyar yanzu ba da wani abun ake tasirantuwa da shi ba. Abu na gaba kuma shine huɗubar mahaifina da mahaifiyata. Shi mahaifinmu har ya rasu, tunda ba mu yi wani doguwar rayuwa tare da shi ba, muna ƙanana muka rabu da shi, amma kuma me, iyayenmu sun tunasar da mu huɗubarsa. Abin da yake yawan gaya mana shine duk inda kuka je kuka ga ana karantar da wani ilimi, ku tsaya ku karanta, hakan zai amfane ku, zai amfani al'ummar da kuke tare da su. Ku tsaya ku karanta. Bai taɓa cewa mu karanci ilimi don mu ɓoye ba. Shi yasa duk gidanmu duk wanda ya san ilimi ya iya kawai yana karantarwa. So don haka ya nuna mana cewa mu je mu karanci ilimi mu kuma amfanar da shi. So don haka duk inda ni lokacin da na fara koyon karatun tafin hannu, kallon shirme nake ma abun, amma da na nutsu na koya, na kuma san rule ɗinsa, na kuma san haƙiƙaninsa. Yanzu ko Google ka hau ka tambayi masana ilimin tafin hannu, ina ga in ban zo na ɗaya ba zan zo na biyu a Najeriya, ko in ce arewacin Najeriya in fact, ko masu magana da harshen Hausa wajen karantar da wannan ilimi ɗin. Me yasa? Na koya na kuma karantar da shi. Abu na biyu kuma shine ya gaya mana mu riƙe gaskiya duk inda za mu je, kuma ko da za mu yawo tsirara ne, kuma ko gaskiya ta kai mu prison, gaskiyan za ta fito da mu. To wayannan abubuwa su biyu suke tasiri a zuciyar duk wani wanda yake gidanmu. Wayannan abubuwa guda biyu, ba na ce duk wani ba, it depend, ban san zuciyar wani ba, amma ni kamar ni su biyun nan suna tasiri a kaina. Shi yasa in ka zo wai in maka hukunci ko kuma in zake maka, zan ce maka ga abin da yake. In ka nuna min ga inda sha'awanka take, to zan baka shawara ne. Wannan shine. Ka ji, Allah ya sa na baka amsa. Ba wai ni bana faɗan son zuciya na ba ne, no, ina duba wa'innan abubuwan ne kuma ina faɗa abin da kai mai bibiya na zaka fahimci magana. Shi yasa majority masu bibiya na Kawai suna bibiya na ne saboda suna fahimtar me nake faɗa kuma suna gane inda abin yake. Shi yasa wani ma bai buƙatar sai ya same ni direct. Kuma ni karatu na ina yin shi ne yanda mutum zai iya sanin wa kansa ne, ya iya yi wa kansa hukunci. Da not necessary dole wai sai ka bibiye ni.